Da farko dai ina so na gode wa duk wanda ya samu halartar wannan taro. Kusan Allah ya sani cewar lokacin da na shigo nan gurin, wallahi da naga fuskokin mutanen nan, gaskiya na yi murna ƙwarai da gaske, kuma na yaba wannan ƙungiya yanda ba a zato. Kuma na da dangarama, gaskiya ina taya ka murnar wannan tafiyar da wannan ƙungiya cikin nasara. Kamar yadda uba ya yi jawabi, kusan na ji jawabin da ya faɗa da jawabin Malam Hassan, ni ma na ji jawabin da ya faɗa. Gaskiyar magana shine, a wannan jawaban da suka faɗa, duk abin da mutum zai ce, ai na ganin gaskiya jawabi sun riga sun gama jawabi. Amma dai magana da na faɗa shine, kamar yadda ya faɗa, jam'iyya ta PDP ta kowa da kowa ce. Jam'iyya ta PDP, kowane ɗan PDP, kowaye shi, yana da dama da zai yi takara. Wannan abun ba laifi ba ne a cikin jam'iyyar PDP. Amma kamar yadda suka faɗa cewar a zamana cewar akwai mutuntawa, akwai girmamawa a tsakaninmu. Allah ya sani cewar mun yi adawa daidai gwargwado, kuma adawan nan da ake ciki, mutane suna nan sun zauna a cikin jam'iyya, ba su bar jam'iyya ba, ba su tafi ba, sun zauna sun yi haƙuri da duk abin da yake faruwa. Akwai malaman makaranta, akwai ma'aikatan gwamnati, wasu an tsaya musu da kuɗi, wasu kuma an musu transfer ta wulaƙanci. To yanzu ne lokaci da in Allah ya yarda, kusan ko shi kansa mai girma gwamna, a gwamna Badaru, nan da 'yan watanni kaɗan ko kuma tun daga yanzu za ku fara ganin cewar zai ba da umarni a gwamnatance ma a ki ɗauka, saboda kowa ya san ya zo tafiya. Mu ma abin da kusan aka yi mana kenan. Mun yi aiki a PDP, in raba kuɗi ne mun raba, in aiki ne mun yi aikin da tun da aka kirkiri Jigawa ba a taɓa samun gwamnati da ta aiki. Kuma Allah ya sani cewar da shugabannin namu da duk ake duk surutun da ake yi a maganar jam'iyyar APC, kowa ya san abubuwan da suka yi na abun kunya. Yau a ce jam'iyya irin ta APC, wanda a baya ma biyan kuɗi kake yi ka tura saboda a zo a mulke ka, yau an zo an kai yanda ake kirawo 'yan fim su zo su yi waƙa, su yi kaɗe-kaɗe, su yi rawa, suna roƙon 'yan Najeriya su zo su yi rijista, an ƙi a yi rijista. Wannan ba abun alfahari ba, ƙaramin abun alfahari ba ne ga duk ɗan PDP. Saboda haka ina tabbatar muku da cewar idan Allah ya yarda, idan Allah ya yarda, yanda muka haɗu a wannan guri a matsayin wannan taro, a matsayin wannan ƙungiya, ba da jimawa ba, in Allah ya yarda za mu zo a matsayin mun ci zaɓe a jam'iyyar PDP tun daga sama har ƙasa. Da wannan nake cewa yanda kowa ya zo nan gurin lafiya, Ubangiji Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.